Ladies and gentlemen, gwamnonin arewacin Najeriya da ke tasowa daga America za ku koma Najeriya, ni ne Captain Jamilu, ni ne zan mai da ku. To a har yanzu gaskiya mun dan samu dan delay na jirgi, saboda haka shine nake so in tambaye ku wai menene ma ya kawo ku America?
To na farko dai mun haɗu da wannan mata 'yan Najeriya ta Majalisar Ɗinkin Duniya inda muka tattauna da ita akan tsaro.
Ai service kenan.
A ba ai service bane, muna gamawa washe gari ta hau jirgi ta tafi Najeriya domin yin wani taron a can akan tsaro.
Jira jira, wato kun zo nan Amurka daga Najeriya domin ku yi taro akan tsaron Najeriya da 'yar Najeriya wadda take zama nan Amurka, wadda ita kuma take kan hanyar ta zuwa Najeriya domin taro akan tsaron Najeriya.
Kai kaga yawo muka zo, sannan kuma abin ɗan extra quality nan da allowance allowance da zamu samu, da ba da haka ba sai mu jira ta a Najeriya ta zo ta same mu.
Yau wa mutumi na, at least ka faɗi gaskiya.
Sannan mun tattaunawa a VOA Hausa tare da Hausa wanda ke zaune a Amurka dangane da matsalar tsaro da yake damun su.
Ko da yake damun talakawa da ke zaune a Najeriya ko?
Kai, Amurka muke, ban san hauka.
Ka tabbatar?
Na tabbata mana, in ba haka ba ta yaya za a talakawa a can gida Najeriya su yi tunanin cewa muna nan muna ƙoƙarin warware matsalar?
Me yasa ba ku je CNN ba ko MSNBC inda duniya baki ɗaya ta ji ku ta san halin da kuke ciki, sai kuka je VOA Hausa?
Inda an kai wannan mangwafancin gane wayan mu za su yi, amma mutanen mu Hausawa wanda suke sauraron VOA Hausa da yawansu za su yi murna su ɗauka muna ƙoƙari.
Harkar Esther College da allowance kake ji, Alhaji.
Sai kuma taron bita da muka je a cibiyar nazarin zaman lafiya.
Kuna nufin wajen da Buhari ta zuwa domin samawa talakawa maganin tsaro a Najeriya kuma bai samu ba?
Eh, a wajen, amma ya kasan maganin kamar NEPA yake. A ɗauke a kawo, sanda Buhari ya je babu.
Na san a ta surutu ana cewa mun taso daga Najeriya mun taho nan Amurka domin nema arewacin Najeriya tsaro. To gashi nan mun samo shi. Ka san dama nan Amurka shine cibiyar bandits ai da masu sace mutane.
Kai kuma ba, ya na ji baka ce komai ba?
Mai gidana bai bani izini ba.